Wannan al'amari da ya faru na shugabanci a wannan kasuwar Sabon Gari da aka bayar, wato ba haka muka yi ba da gwamnatin nan. Mu ne ummul aba'isin wayar wa 'yan kasuwar Kano gabaki ɗaya kai, muka haɗa kai muka kada gwamnatin baya. Amma yanzu me zai sa idan su yi rufe kuma su ɗauko ɗan APC su bashi MD a kasuwar Sabon Gari? Ba a fa aje ƙwarya a gurbinta ba. Bai nema ba, shi ba ɗan ƙungiya ba. Babu wanda in ka tara mutum 100 ka ce wai wane ne MD, ba mu san shi ba. Ni ne fa shugaban dattijai na gamayyar ƙungiyar tarayyar kasuwar Sabon Gari, wallahi azimu ban san shi ba. Haka kai wani ɗan siyasa ya bankara ya bada sunan mutumin da yake so a yi mashi, aka yi mashi. Ba mu sami advisor ba, ba mu sami MD ba, ba mu sami kwamishinan cinikiyar kasuwanci ba. Ga baki ɗaya an share mu, ba a tafiya da mu a wannan gwamnati. Kuna tare da Alhaji Tijjani Ladan, Ciyamas na Elders gamayyar ƙungiyoyin da suke a kasuwar Sabon Gari.
To me ke tafa da kai?
Wato abin da yake tafa da ni wasu ƙorafe-ƙorafe ne da dama, sai dai kawai mu faɗi iya abin da lokaci zai bamu. Saboda idan na ce zan yi dogon bayani, wannan lokaci ba zai isa ba. Amma a taƙaice, a duk abin da yake kawo mu, mukan zo mu yaba, mukan zo mu koka, mukan zo mu faɗi takaicinmu. Wannan al'amari da ya faru na shugabanci a wannan kasuwar Sabon Gari da aka bayar, wato ba haka muka yi ba da gwamnatin nan. Muna lokacin da ake yawon kamfen, mun zo mun kai musu ziyara, suka ce mu riƙe kotu, mu ci gaba da addu'a. Duk lokacin da Allah ya ba su dama suka samu gwamnati ta zo a hannunsu, to za su yi mana adalci. Za su ɗauki shugabanni tun daga advisor zuwa MD, kai har ma in ta kama a kwamishinan kasuwanci za a fidda a kasuwar Sabon Garin. Ganin jajircewanmu da abubuwan da muke na wayarwa mutane da kai da kawo maslaha a cikin harkar kasuwanci a jihar Kano, ba ma Kano gabaki ɗaya ba, Najeriya da Afirka gabaki ɗaya. Domin wannan ƙungiya ta gamayyar kasuwar Sabon Gari ba abin da za a ce mata sai alasan albarka, domin ta fito da abubuwa waɗanda suka wuce mutane duhu, tun daga bakin kama-kaman ma'aikata da suke wa 'yan da baki suka shigo Kano, da custom, da immigration, da road safety, da kuma waɗannan 'yan civil defense. Mun zo mun taka rawa gani, kuma kowa ya san iya aikin da muka yi a kasuwa a faɗin Kano gabaki ɗaya. To bari in koma baya akan abin da yake tafe da ni game da ƙorafina. Bayan mun zauna da gwamnatin nan lokacin kafin sai hau karagar mulki, sun yi mana alkawari iri daban-daban kamar na waɗannan shugabanci. To amma abun mamaki, bayan mun an ci gwamnatin, suka zo muka same musu muka ce to yaya ake ciki, suka ce ku je ku fidda wanda kuke so yi maku shugabanci da hannunku. Muka zo muka shiga cikin kasuwar Sabon Gari muka ce to ga bayanin mahukunta. Suka zo muka tattara su muka gaya masu cewa wa kuke ganin ya cancanta wanda zai zama MD in an bayar a kasuwar Sabon Gari, wanda bai sami MD ba a mai da shi advisor. Muka zo muka ci gaba da wayan mutane kai, wata 2 muna aiki a cikin kasuwar Sabon Gari, manya da ƙanana da dattijai, lungu sako, A block, B block, C block, D block, E block, har waɗannan gine-gine da aka yi wa'anda na abun nan. Muka tattaro bayanai, suka faɗi ra'ayin mutum biyu, muka zaunar da mutum biyun nan muka gaya masu ku jama'a suka zaɓa. Muka miƙa wa gwamnati. Muna zaton in Allah ya sa an yi wa ɗaya MD, ɗaya kuma sai ya huce da advisor. To amma abin da ya faru, duk irin waɗannan gwagwarmayar da muka da yadda muka sha duka a gwamnatin baya, sai muka ji kawai wani ya an zo lokaci guda wani ya kawo sunan wani mutumin da ba a ma san shi ba, ya ce shi za a yi wa MD. Kawai sai dai muka ji sanarwa a gidan rediyo.
To amma tun da gwamnati ce, watakil ta yi abin da ya dace ko kuma ta nemo wanda take ganin cewar zai kawo ci gaba ne a kasuwar. Ba kwa kallon haka?
Ai ba ta haka aka biyo ba. Kawai bankarawa aka yi, wani ya ce ga wanda yake so a yi, kawai magana ta kare, kawai aka sanar. Shi na farko wanda aka yi wa MD ɗin nan ba sanin shi aka yi ba. In ka tara mutum 100 a kasuwar Sabon Gari, wallahi ba za su gaya masu san shi ba. Sannan kuma idan ka zo, shi ba ɗan ƙungiya ba, ko katin ID kan na ƙungiya ba yi, ko mitin baya zuwa, ko cikin ƙungiya baya cikinta, ko waɗannan gwagwarmaya da muka sha fama da shi na shari'a shari'a da muke yi kotun nan, Akan 'yancin kasuwar Sabon Gari da gwamnatin baya ta zo ta cefanar da kasuwar, muka ce ba mu yadda ba, muka nuna munaki. Wannan mutum baya cikinsu, ba mu san shi a taro ba, ba mu kuma bai ma nema ba.
To sai
Ai abun bakin ciki da takaici, da ya zo ya nuna cewa shi ma yana son MD din, ya fito ya nuna ra'ayinsa, ya nemi mutane, wallahi da idan aka ce shi aka yi ma sai mu ce to rabo ya faɗa kansa. Amma abin a gaskiyar lamari ba a yi mana adalci a kasuwar Sabon Gari ba.
Amma za a iya cewa kamar
Kaga dai na farko ba mu da kwamishina, na biyu ba mu da MD, na uku ba mu da advisor. Kaf waɗannan shugabanci na gwamnatin nan wanda ya kamata a ba mu ɗaya daga cikin mu raɗaɗi mu san ana yi da mu a wannan gwamnatin, ba fa abin da aka ba mu. Ba mu da MD, ba mu da advisor, ba mu da kwamishinan ciniki da kasuwanci. Mun tashi a babu.
Za a iya cewa watakila ko kun yi gajen haƙuri, ku ɗan ba da lokaci ko kamun ludayinsa, sannan sai ku zo ku yi ƙorafi idan
Ai abin da nake nuna maka, ba a fasan shi ba, ba a fa aje ƙwarya a gurbinta ba. Bai nema ba, shi ba ɗan jam'iyya ba, ai shi ba ɗan ƙungiya ba. Babu wanda in ka tara mutum 100 ka ce wai wane ne MD, ba mu san shi ba. Ni ne fa shugaban dattijai na gamayyar ƙungiyar tarayyar kasuwar Sabon Gari, wallahi azimu ban san shi ba. Haka kai wani ɗan siyasa ya bankara ya ba da sunan mutumin da yake so a yi mashi, aka yi mashi. To mu shine muke kira ga gwamnati ta duba girman Allah. Idan mai girma gwamna bai san abin da aka yi mana kasuwar Sabon Gari ba, to fa ya duba girman Allah. Idan ba da saninsa ba, to gaskiyar lamari abin da aka yi mana a kasuwar Sabon Gari gaskiya ba a yi mana daidai ba. Bai kamata a ce dukkan wannan tasarrafin shugabancin ba a ce wai babu ɗan kasuwar Sabon Gari ko ƙwaya ɗaya a cikin gwamnatinsa. Ya fitina irin gwagwarmayar da muka yi a gwamnatin baya, waɗanda mu ne ummul aba'isin wayar wa 'yan kasuwar Kano gabaki ɗaya kai, muka haɗa kai muka kada gwamnatin baya. Amma yanzu me zai sa idan su yi rufe kuma su ɗauko ɗan APC su bashi MD a kasuwar Sabon Gari?
Ina ka samo waɗannan maganganu da har kake tunanin cewar an yi abin
Ni ina kasuwar maka ce ina na samo su?
Ma'ana da kake ganin cewar shi wanda aka ba ɗin wani ne ya zo ya cushe aka kawo shi.
A cushe ne mana, in ba cushe ba ne ba, kaga dai na farko bai tsaya takarar nema ba. Lokacin da muka zagaya kasuwa muke neman wane ne yake son MD, ka gani ma ina ciki. Da tafiya ta tafiya ana tantancewa ana tantancewa har aka aje ni gefe, na ce na yadda, Allah sa wanda za a ba fi zama alheri a gare mu. Bai nema ba, ba a san shi a ƙungiya ba, ba a san shi a gwagwarmayar nan faɗi tashin da muka yi ba tsawon shekaru 4 muna jayayya da gwamnatin baya. Kuma baya daga cikin wanda muka tsaya gaban mai girma gwamna wanda ya mana alkawarin cewa daga cikin matasa zai ba da MD. Rana ɗaya fa aka yi kutse, wani ya janye sunan dukkan waɗannan mutane da muka zaɓa. Watan mu biyu, watan mu biyu muna tantance waye cancanta a kasuwar Sabon Gari. Tun ana 8 aka koma 7 aka koma 6, sai da muka kai mutum biyu muka miƙa gwamnati.
Daga ƙarshe me saƙonka?
Daga ƙarshe sai muka ji kawai an ce wai ga wanda aka yi wa MD. Wannan abu ya tayar wa 'yan kasuwa Sabon Gari hankali, wallahi har yanzu ba sa bacci. Saboda me? Sun ji zafin abun fiye da yadda ake zato. Muna kira ga mahukunta su duba girman Allah, su duba girman alkawarin da suka yi mana. Siyasar gaba fa ake so ta yi kyau. Siyasar gaba ake so ta yi kyau. Wannan abu idan aka ɗauko mutumin da bai san ma haƙƙin al'umma ba aka zo aka yi kwaɓa wasu yemawa. Saboda haka muna kira ga gwamnati ta duba girman Allah, ta waiwaye adan tafiya, ta duba kasuwar Sabon Gari, ta san ba ƙaramar kasuwa ba ce ba a jihar Kano da Afirka baki ɗaya. Babu yadda za a ce an kafa gwamnatin nan babu ko ɗaya daga cikin ɗan kasuwar Sabon Gari. Ba mu sami advisor ba, ba mu sami MD ba, ba mu sami kwamishinan cinikiyar kasuwanci ba. Ga baki ɗaya an share mu, ba a tafiya da mu a wannan gwamnatin. Saboda haka ina kira ga mahukunta su duba girman Allah, su duba wannan al'amari.